Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Gwarazan 'yan sanda sun ragargaji mayaƙan IPOB sun kuma hallaka kwamandansu da wasu da dama. Rundunar 'yan sandan jihar sashen Imo ta sanar da cewa jami'anta sun ragargaji sansanin mayaƙan haramtacciyar ƙungiyar ESN IPOB. Kakakin 'yan sandan jihar Imo CSP Michael Abattam ya ce jami'ansa sun hallaka wani kwamandan ƙungiyar. A cewarsa, yayin musayar wutar da aka yi da jami'an 'yan sanda sun sheƙe mutum uku sannan kuma sun cafke biyu yayin da wasu kuma da dama suka tsere. Rundunar 'yan sandan reshen jihar Imo ta bayyana cewa jami'anta sun ragargaji wani sansanin mayaƙan ƙungiyar awaren IPOB kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Kakakin rundunar CSP Michael Abattam shi ne ya bayyana haka a Owerri, babban birnin jihar Imo. Ya ce wannan nasara na ɗaya daga cikin yaƙin da rundunar take yi domin kakkaɓe ragowar mayaƙan haramtacciyar ƙungiyar da suka rage. Gwarazan 'yan sandan sun lalata sansanin mayaƙan ESN IPOB da ke Amefka, ƙaramar hukumar jihar Orlu a jihar Imo. Abattam ya bayyana cewa jami'an 'yan sanda sun samu bayanan sirri cewa an hangi 'yan ta'addan IPOB na taron ruwa a wani gini da ba a ƙarasa ba, inda suke kitsa shirin kai wa jami'an tsaro hari. A sanarwar da ya fitar, kakakin 'yan sandan ya ce a ranar 11 ga watan Satumba ne da misalin ƙarfe 12:30 na rana, tawagar 'yan sanda ta mamaye maɓoyar ƙungiyar 'yan ta'addan da ke wani gini da ba a ƙarasa ba wanda aka fi sani da NG Buka a Mefeke, ƙaramar hukumar Orlu. Yayin da 'yan ta'addan suka ga jami'an tsaro sun yi musu dirar mikiya, sai suka buɗe musu wuta, amma sai gwarazan 'yan sandan suka mayar musu da martani nan take. A wannan musayar wutan ne uku daga cikin 'yan ta'addan suka mutu, ɗaya daga cikinsu akwai kwamandan ƙaramar hukumar Orlu Chidera. The Cable ta rawaito cewa 'yan sandan sun samu nasarar cafke mutum biyu, Emeka Sunday da kuma Ozoni Okeke, yayin da sauran suka tsere da raunuka a jikinsu. Sai dai kuma duka-duka anan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba.